Zakar fidda kai farilla ce, wajibi ce akan kowane musulmi, namiji da mace, babba da yaro, bawa da ɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya farlanta musu su fitar da zakka a cikin hadisin da Abdullahi dan Umar ya ruwaito, wanda al-Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Abdullahi dan Umar yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam farada zakatul fitri, ya farlanta zakkar fidda kai akan kowane musulmi kamar yadda muka ji. Ita zakkar fidda kai abin da ake nufi da ita shine wani adadin abinci ne da za ka fiddawa, sa'i ɗaya ko kuma mudannabi guda huɗu, wanda su ne daidai da sa'i ɗaya. Hukuncin zakatul fitri wajibi ce, farilla ce, saboda hadisin da al Bukhari da Muslim suka rawaito daga Abdullahi dan Umar. Ɗaya hadisin ya ce amara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi zakatul fitr, manzon Allah ya yi umarni da a fitar da zakatul fitr. Ɗayan kuma shine ya zo da riwayar farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam zakatul fitr, manzon Allah ya farlanta zakatul fitr. So wannan yana nuna hukuncinta wajibi ne, farilla ne, wato wajibi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da shi ga duk wanda yake da hali na ya fitar da ita, yake da abincin shi na daren sallah da wunin sallah. Hikmar zakatul fitri kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, hadisin da al-Imam Tirmidhi ya rawaito, ke cewa zakatul fitri tuhuratul lis-sa'im, tana kankare ma mai azumi laifuffukan da yake iya aikatawa cikin wato azumin shi. Daga cikin abubuwan da mutum zai iya aikatawa da azumi, akwai abin da baya ɓata azumi gaba ɗaya, amma yana rage ma mutum lada azumin shi. Ko waɗansu abubuwa da ya kamata mutum ya yi da azumi bai samu yin su ba, misali ya gaza game da aikata su, to ita zakatul fitri tana ciccike ma mutum waɗannan gurabu na waɗannan abubuwan da ya kamata ya yi bai yi ba. Sannan kuma tana kankare mishi ‘yan ƙananan laifukan da ka iya zo mishi wato cikin azumi. Sannan kuma wa tu'matul lil masakin, hikima ta biyu wadda ta zo a cikin hadisin, abinci ne ita zakatul fitri ga miskinai, wato abinci ne gare su ranar sallah, su ma su ji daɗi su yi murna tare da al'ummar musulmi. Kar ya zama akwai waɗanda suke cikin damuwa ta rashin abinci a ranar sallah, a ranar da kowa yake farin ciki da murna. Lokacin fitar da zakatul fitri, waɗansu malamai suka ce kana da daman fitar da ita tun daga farkon watan Ramadana, amma wajabcinta yana farawa ne daga faɗuwar rana jajibirin sallah, daren sallah. To daga nan ta zama wajibi zuwa safiyar sallah, zuwa a fita zuwa idi. Daga wannan lokacin ta zama wajibi. Idan ka fitar da ita wannan lokacin, Annabi ya ce to ka fitar da zakka karɓaɓɓiya. Amma idan sai da aka fito daga idi ka fitar da ita, to Annabi ya ce sadaka ce kawai ka ba da daga cikin sadakoki. Ana fitar da ita daga kowane irin nau'in abinci wanda mutane suke amfani da shi, ya zamana dabino ne ko kuma alkama ce ko kuma gero ne hatsi, ko kuma ya zamana shinkafa ce, ko kuma ya zamana masara ce, ko ya zamana makaroni ce. Kowane irin abinci da mutane suke ci ana fitar da zakkar fidda kai ciki. Yadda nassin hadisin ya zo, zakatul fitri miskinai ake baiwa ita, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas da ya ce Tu'matun lil masakin, abinci ne ga miskinai. Ko da ka sa ta wayansu hanyoyi na alkhairi da ake iya sa zakka ko sadaka ciki, to ga waɗanda nassin hadisin ya keɓance zakatul fitri don su, su ne miskinai, talakawa, mabukata, su ne hadisin ya nuna. Ba a fitar da kuɗi madadin abinci. Ka ce ka auna zakkar gidanka, misali tana daidai da kilo 50 na shinkafa, to kilo 50 na shinkafa nawa yake? A ce jika 20 yake, sai ka fitar da jika 20 madadin fitar da abincin. Abinda malamai suka tantance suka tsayar da shi na bayani cewa ba a fitar da abinci, wato madadin abinci ba a fitar da kuɗi. Babu bambanci tsakanin namiji da mace da babba da yaro da ɗa da bawa, duka babu bambanci. Wajibi ne a fitar musu da zakatul fitr, kamar yadda shi dai wannan hadisin na Abdullahi Abbas ya nuna. Ɗan aiki ma idan ya zama ƙarƙashin ka yake, misali yaronka ne wanda yake maka aiki, ƙarƙashin kulawarka yake, kana fidda mishi zakatul fitri, ka fidda mai zakatul fitri. Haka kuma 'ya'yanka ka fidda musu, 'ya'yan 'yan uwanka waɗanda kake riƙe da su duka ka fidda musu. To idan ka fitar da wannan zakatul fitr, misali aka ce akwai waɗansu ƙarƙashinka waɗanda ciyar da su ba wajibi ba ne a kanka, sai ka ɗauki wannan zakatul fitr ka ba su, don su suka fi cancanta da ita. Kwarai da gaske ana fidda mishi. Duka ɗan da aka ce ya zo duniya kafin wato a fita zuwa idi, safiyar sallah misali, cikin daren sallah, ana fidda mai wato zakatul fitr. Daga cikin malamai ma akwai waɗanda suke ganin hatta da ciki in ya girma ana fidda mai zakatul fitr. Misali iyalin mutum tana da babban ciki, ka fidda zakatul fitr taka kono naka, ka fidda kono nata, sai ka fidda wani kono kuma ka ce wannan na ɗan da yake cikin cikinta ne. Malamai sun nuna haka saboda yana raye a cikin ciki, so shi ma yana da wato haƙƙin a fidda mishi zakatul fitr, ballantana wanda ya zo duniya kafin a yi sallar idi, duka ana fidda musu zakatul fitr. Matacce ba a fidda mai zakatul fitri. Zakatul fitri wajibi ce akan rayayyu, ba a fidda wa matacce ba. Sai musulmi kaɗai zakatul fitr ta zama wajibi a kan shi, kuma sai musulmi kaɗai ake fitar ma da zakatul fitr. Da a ce mutum yana da 'ya'ya guda huɗu, ɗaya ba musulmi ne daga cikinsu, to zai fidda ma wa'yancan 'ya'yan shi guda uku waɗanda an musulmi zakatul fitri, shi wannan da ba musulmi ba, ba a fitar mishi. Dan dai wannan hadisin na Abdullahi ɗan Abbas da inda ya ce zakatul fitri wajibi ce akan musulmi. Kwarai ko ana fidda wa mutumin da yake nesa zakatul fitri a nan, in ya zama can inda yake bai fitar da ita ba ko kuma bai samu abin fidda ta ba, sai a fidda mishi daga nan.